Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Ɗan malam. Saƙo na biyu zuwa ga titibiri mai maganin gargajiya. A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta akan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa. To sai aka samu wani ɗan malami wanda shi bai gaji ubansa ba, domin babansa bai naɗa shi wani daga cikin halifancin gidansu ba, wanda wannan yana nuna shaidar mahaifinsa ma a kansa ta nuna ɗan gararan bagari ne. A gidansu akwai yayyansa da aka naɗa su tafsiri, a shafa da sauransu, amma shi ko duk da akwai wanda aka naɗa ma buga ganga, amma shi ko buga gangar ba a naɗa shi ba. Kun san a ƙasar Hausa a da ana ɗaukar duk ɗan malami malami. To sai akan yi rashin sa'a, wasu daga cikin 'ya'yan malamai sai su zamo rago da wutsiyar kare, ɗan malam kaki halin malam, su ta yawon banza, su ƙi karatu, suna jiran kuma iyayensu su mutu su zo su mulki mutane. To irin waɗannan zaka ga galibi su ne waɗanda ake rigima halifanci da su, saboda dole sai sun zama 'ya'yan malamai, kuma su gashi ba su yi karatu ba. In an yi wa yayyansu su yi ta faɗa da su, in an yi kaza su yi ta hayaniya, su yi ta hauragiya. To shi wannan ɗan malam kaki halin malam gaɓotari shine zan ba shi amsa irin wacce ake yi in an yi saɓanin ilimi. Ba hayaniya ake zagin mutane ba, in yaren zagi ne kowa ya iya shi, amma magana ta ilimi to da ilimi ake warware ta. Babansa ya karantar da ashafa. A cikin ashafa akwai hadisin yi wa Annabi sihiri. Idan ya isa ya haihu ya kawo fassarar da babansa ya yi wa wannan, ai duk karatun ashafar babansa akwai su. Ya danna wa mutane a ji fassarar da ubansa ya yi ita ce irin wacce muke yi a yau ko ita ce wacce yake yi. Babansa ya karantar da Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin Ummu Haram, matar da take shiga gidan Annabi, yake shiga gidanta ya kwanta jikinta ta yi masa abinci. Babansa ya karantar da wannan hadisin. In ya isa ya haihu ya ɗauko fassarar da ubansa ya yi a sa a kaset aji fassarar da muka yi ita babansa ya yi ko kuma wacce shi yake yi a yau. A nan ne za a gane waye yake kan daidai a misali na kusa-kusa, ba a je nesa ba. Wannan hadisi na Ummu Haram gashi a cikin Sahih Muslim, Kitabul Imara, babu fadli al-ghazwi fil bahri, babin da yake bayani akan falalar yin yaƙi akan teku. Imamu Muslim ya kawo hadisin da sanadi har zuwa Anas dan Malik. Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yadkhulu ala Ummi Haramin. Annabi ya kasance yana zuwa wajen matar da ake kira da Ummu Haramin bintu Milhan, ɗar Milhan, fa tut'imuhu, kuma ta ba Annabi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit, kuma ita Ummu Haramin ɗin nan matar Ubada ta ɗan Samitu ne. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To iya waccan gaba ta farko ita ce inda rigimar take. To bari mu zo mu ji me malamai suka faɗa game da Ummu Haram. Cikin ƙaryar da yayi da na gani da ido na, ba labari aka bani ba, sai ya ce wai ai ita wannan Ummu Haramin ɗin ba ta da wata alaƙar jini da Annabi. Ai na faɗa in ba a nan ba ko a wani waje cewa matar fa ƴar uwar Annabi ce ba. Kamar kai ne yau ka shiga gidan yar babarka ko yar babanka, ba za ka zauna ita ta rene ka tun kana ƙarami. Dan ka kwanta a jikinta wani abu ne? Dan ka ci abinci a gidan yar babanka ko kanwar babanka sai zama wani abu? To bari mu gaya maka malaman musulunci da suka faɗi wannan maganar, ba da ka muka faɗi ta ba. Nan wannan littafin da yake hannuna Ikmalul Mu'lim ne, sharhin Sahih Muslim ne na Alqadi Iyad mai Ashafa, wanda aka gada a gidanku ana karantarwa. In makiyin Annabi ne shi ma sai mu ji. Mai Ashafa, bari ku ji abin da ya ce. Sai ya kawo magana shi ma magabatansa, ya ce qala ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab almajirin Imamu Malik ne, a gaban Imamu Malik ya karatu Muwatta. Abdullahi dan Wahab ya ce wa Ummu Haramin hazihi, ita wannan Ummu Haramin da ake maganar ta, ihda khalatin nabi min ar-raba'a, ɗaya daga cikin gwaggwannin Annabi ce ta shayarwa, ma'ana ƴar uwar mahaifiyarsa ta shayarwa. A ka'ida duk wacce ta sha nono ɗaya da mahaifiyarka ita ma ta zama me? Mahaifiyarka. Wa ummahatukum min ar-raba'a, ta zama uwarka ta shayarwa. Duk abin da zaka yi da babarka zaka yi da ita. Mutum ba zai iya kwanta a jikin mahaifiyarsa ba? Mahaifiyarka ba za ta yi wasa da gashinka ba? Mahaifiyarka ba za ta yi maka abinci ka ci ba, komin girman ka ko a ina kake?
Ya ci gaba da cewa fali haza, saboda wannan ne ma kana yadkhulu indaha, annabi yake zuwa wajenta, wa ya amalu indaha, yake sakewa a wajenta yayi abubuwa, wa yanamu fi hijriha, yayi bacci har akan cinyarta. Amma saboda tsinannu ne ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta annabi sai su canja mata ma'ana. Yanzu kai in aka ce ubanka yana shiga ɗakin yabba babarsa, za ka masa mummunan nufi? Babanka wata mata ta zo tana neman buƙata a wajensa, za a ce yayi lalata da ita? Amma me yasa maganganun annabi kuke musu wannan sharrin? Mutanen banza lalatattu. Kuna ganin wai tsoron ku ake ji? In kun isa ƴaƴa ne ku kun haifu, ba zage zage za ku rinka yi ba. Yadda muke ɗauko littattafai muna karanta, littattafai za ku ɗauko. Amma ba ku ce ba ku zagi wannan malami, ku sa yara mahaukata ƴan tasha suna zagin malaman musulunci? To ba ma tsoron ku. In kun ce kula mun ce cas. Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa wa qala gairuhu, wani ya ce bayan Abdullahi dan Wahab, Imam almajirin Imam Malik, ya ce bal kanat khalatuhu li abihi, ba ma uwarsa ce ta shayarwa ba, gwaggwansa ce ta wajen mahaifinsa, aw li jaddihi, ko kuma ta wajen kakansa, li'anna umma Abdul Muttalib, domin mahaifiyar Abdul Muttalib kakan annabi, min banin Najjari, daga kabilar banin Najjari ne yan Madina. Haka wannan ita ce ummu haramin da suke ta iskanci, suna sakarci, suna shashanci akan hadisinta. An ce annabi kaza kaza, an ce annabi kaza kaza. In ka haifi duk cikin mahaifiyarka a ilimi ba zagi ake ba, littafi zaka ɗauko ka karanta. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Amma wannan shiriritar da wannan shirman da wannan sakarcin an wuce shi a wannan duniyar yanzu, an wuce shi a wannan duniyar. Da haka duk yaran da kai mana magana da shi za mu iya maka magana da shi. Ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Kada wani ya ɗauka zai mana wauta, ya ɗauka za mu kau da kai sai in mun ga dama. Amma akan addinin mu ka batar da mutane, ka yi ƙarya, ka yi magana da molanka ta jahilci, ka ɗauka cewa wai kai wane ne ba za a tanka maka ba, duniya ta wuce wannan. Ina fata an gane.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مثل ولا ند له ولا خد ولا جس ولا أعضاء له. أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا مبشرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa, wata zazzabar raddi ce ga wannan Lawan Tramol mai kama da birin goggo. Muna kira da babban murya zuwa ga mai martaba gwamnan Kano, lalle a ɗauki mataki akan wannan. Dalili shine al'adul al-musawatu fil hukmi bainan nas. Ita adalci shine a daidaita mutane wajen hukunci. A daidaita mutane wajen hukunci. Wannan hadisin da ya ɗauko na Ummu Muharram shi ne hadisin da Abdul, yana ɗaya daga cikin hadisin da Abdul Jabbar ya karanta. Yau Abdul Jabbar yana prison, an yi masa hukuncin kisa. Yana ɗaya daga cikin wannan hadisin, don wannan hadisin yana taɓa mutuncin manzon Allah. Akwai ma wanda yanzu ban ɗauko bidiyon ba ne, bidiyon da shi a wannan karatun da ya yi din yana cewa kan manzon Allah akwai kwarkwata. Dala, me zaka karantar a wannan? Me zaka karantar? Me waya ne me ka da wannan hadisi? Me zaka amfanar? Me zaka bayar? Wani dalili zaka bayar? Wani karantarwa a ciki? Ka zo kana cewa kan manzon Allah akwai kwarkwata. Yanzu in aka ce ubanka kansa yana da kwarkwata ba za ka ji daɗi ba. In aka ce uwarka tana da kwarkwata a jikinta ba za ka ji daɗi ba. To yaya kuma shugaban halitta, yaya masoya manzon Allah za su ji a cikin zuciyarsu?
Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi aran gama da Abdul Jabbar. Yau Abdul Jabbar an yi masa hukuncin kisa. To kaga inda ya tabbata malaman Kano dan Allah aka yi abin da aka yi akan Abdul Jabbar, to lalle ya kamata a fito akan wannan ɗan iska sinanne la'ananne mara albarka. Manzo Allah ya shiga gidan Ummu Muharram, ya kwanta akan cinyoyinta, yana ɗaukan kwarkwata a jiki. Da Allah da Annabi, ya ummatul Islam, menene fa'idar wannan karatu? Me yake karantarwa wanda har zaka ɗauko in ba cin mutunci ga manzon Allah kake nufi ba? Saboda haka abinda malami Ashafa ya gaya mana shine duk abin da zai sa cikin cin mutuncin manzon Allah zai so, ya kamata mutum ya guje shi. Kuma hadisin da zaka zo ka ɗauko mana Sahihul Buhari, Sahihul Muslim, Sahihul Muslim ba shine ya kawo hadisin inna abi wa abaka ba, muka ce ba mu yadda da shi ba da girman kujeransa. Muka ce ba mu yadda da wannan hadisin ba. To yanzu Muslim in ya ruwaito wannan hadisin shi ma ba mu yadda ba. Mu ba mu yadda ba manzon Allah a jikinsa akwai kwarkwata. Manzon Allah saboda sarkin jikinsa kuɗa baya sauka a jikin manzon Allah. Kuɗa baya sauka a jikin manzon Allah. Amma sinan neman albarka kawai ka shiga fa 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 ka ɗauko hadisi, a manzon Allah ya je a kwanta akan mata, a wannan matan tana duba gashin manzon Allah ta cire kwarkwata a jiki. Da Allah da Annabi me kake karantarwa gurin? Al'umma suna bukatan alwala, al'umma suna bukatan sarki, al'umma suna bukatan su san sallah, su san azumi, su san zakka, su san hajji. Ka je ka ɗauko wa mutane abin da zai yi wa musulman duk duniya ciwo, makaki, kalma mai makaki, kalma mai muni, ka ce manzo Allah yana da kwarkwata a kansa. Da Allah me ya fa'ida wani karatu? Ba muslim ba, duk hadisan mutane, duk malaman hadisan duniya in suka ruwaito shi, me fa'idansa? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, sani cewa wadanda suke cutar da Allah da manzansa, wayannan mutane sinannu ne, la'anannu ne. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji. Wannan kalman yana cutar da manzon Allah. Wannan kalmomin yana cutar da masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka menene abin da zaka ji daɗi kana faɗa kana maimaitawa akan cewa wai sai ka kare wannan hadisi, ko kuma ka zo waya kira ka da ka ɗauki hadisin kai karatu, ba dan kaɗan na neman rigima da neman cin mutuncin manzon Allah. Saboda haka duk abin da al'umma muke buƙata a yanzu shine ba irin wayannan karatuttukan ba. Abin da muke buƙata shine me zai kawo girman manzon Allah, me zai kawo kiyaye mutuncin manzon Allah. Wani lokaci idan hadisi ta zo, wannan hadisin akwai taba mutuncin manzon Allah. Manzon Allah fa ya gaya mana, Manzon Allah fa ya gaya mana cewa kullukum khata'un. An ce banda Buhari banda Muslim, dukkaninku kowa yana da irin kuskurensa, kowaye mai kuskure ne. Kullukum khata'un. Kuma Imam Malik ya ce kullan yukhazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Hadisai suna da maratib, suna da maratib, suna da maratib. Amma kullum ku burinku a ɗauko hadisin da zai taba mutuncin manzon Allah, hadisin da zai dan taba girman manzon Allah. Wannan shine. Yanzu bari in samu ku guda ɗaya da bayanin sa kuji. Duk mutumin da ya ɗauko salati ya sa sayidina, to daga aljihunsa ya ɗauko. Lala, me kake nufi? Me kake nufi? Yanzu manzon Allah bai dace a ce masa shugaba ba. Bari ku ji.
Za ku ga duk salatin annabi babu lafazin sayyidina.
Duk inda ka ji wani yayi wa annabi salati ya sa sayyidina, shi ya ɗauko daga aljihunsa ya sa. Amma duk ruwayoyin hadisin annabi babu me sayyidina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim har zuwa ƙarshe. Amma babu Allahumma salli ala sayyidina, lafzu siyada bai zo a hadisi ba. Mutane ne suke ɗauko kansu daga aljihunsa su sa. Da haka hattara. Kulna, sai muka ce tunda annabi ya hana mu sayyidina, ya ce.
To da Allah ku ji wannan. Yanzu me yake so ya ce? Wannan lokacin da ka je ka dubi siyakul kalam din na hadisin manzon Allah. Lokacin da Allah ya saukar da inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzon Allah ya zo wani majalisi na sahabbai ya zauna. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, Rasulullahi, kada arafna kaifa nusallimu alaika, mun san yadda za mu yi maka sallama, to yaya za mu yi maka salati? Ka je ka karanta wannan hadisi. Manzo Allah da ya sunkuyar da kai saboda abin tana magana a kansa ne, bai sai da mutanen gurin duk suka tausaya manzo Allah har suka zargi cewa ina ma da wannan mutumin bai yi wannan tambayan ba. Amma inda alwala za ta aka tambaye shi ba zai sunkuyar da kansa ba, take zai bada amsa. Amma saboda me? A yanzu a kansa ake magana, shi kuma shine shugaban tawaru'u na duk duniya. Ka ji yadda aka samu salati Ibrahimiyya din. Shi yasa can sai ya dago kansa ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid. Cikin tawaru'u da girmamawa, shi yasa ma ya je ya gwaba kansa da Sayyidina Ibrahim. Amma saboda ku irin ku sinannu za ku zo ka je mana hadisin, in kai baka san martaban maza, ka je mana lokacin da maza ke cewa ana sayyadu waladi adama yawma, shi yake faɗa wannan magana, ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaba. Ba magana yanzu a nan a cikin al'ummansa ba, gaba ɗaya don dozon mutanen duniya duk in suka haɗu ni ne shugabanta, in ji manzon Allah. Ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu a ranar kiyama. Kai za ka ɗauki lafazin banda Adamu. Shi yasa a hadisi na biyu suke cewa ana sayyadu waladi adama yawmal kiyamati wa biyadi liwa'ul hamdi ma min nabi'in yawma izin wa Adamu dunahu tahta liwa'i au kama kala. Yace ni ne shugaban 'ya'yan Adamu, a hannuna ne tutar godiya take. Yace ma min nabi'in yawma izin, babu wani annabi a wannan ranar, kama daga Annabi Adamu da sauran annabawan duk suna ƙarƙashin tuta na, inji manzon Allah. To wani bakin ciki kake yi dan an cewa manzon Allah? Kai yanzu ubanka sunansa Shu'aibu ko Abubakar, ai abokanansa da wanda suka haife shi da gayar sunansa suke kiransa. Kai in ka je ka kira shi da Abubakar ɗin mana, tunda kai sinanne ne la'ananne. In ka je ka kira shi da sunansa gaya mana. Ai ba wanda ya ce ka cewa babanka baba. A ladabi ce da biyayya ta sa zaka kira babanka da baba, amma ai babanka yana da sunansa gaya. Ai babanka yana da sunansa gaya. Abubakar ko Shu'aibu, Lawan Abubakar Shu'aibu, to ka dinga kiran ubanka mana in ka je gabansa Abubakar gaya. Me yasa zaka ce masa uba? Me yasa zaka ce masa baba? Me yasa zaka ce wa jatumarka mama? Ka kira ta suna, ai tana da suna. Ai tana da suna, ka kira ta da sunanta mana. A ladabi ne yasa ake kiran baba da baba, dan babanka yana da sunansa gaya, wanda abokanansa ma da wannan sunan suke kiransa gaya. Amma kai tun da yaronsa ne, in dai kana da albarka, in zaka ce baba, ba za maka kira sunan ba kwata-kwata. Zaka ce baba, in ka faɗi baba shikenan an gama.
An fahimci zancen? Saboda haka tunda Allah ya hada mu da wayannan sinannu, shi yasa duniya ba zai taba zama lafiya. Shi yasa malami mai ishiriniya yake cewa Shak Alfazazi, ahasiduhu mut inna aishaka ankadu fahabu wa fi duniya wa fi dini sayyadu. Mut Allah ya kashe ka sinanne la'ananne murar albarka. Ahasiduhu, yanzu manzan Allah kake wa hasada? Shugaba da aka gaya masa, yanzu inda zai je gaban gwamna fa zai ce shugaba. Yanzu zai gaya wa Balalo shugaba fa, amma ya gaya wa manzan Allah shugaba din, ya girmama manzan Allah. Sinannu la'anannu murar albarka. Zaka je gaban wani kato banza, zaka iya ka kiransa shugaba. A ƙungiyar kuma akwai shugaba, gashi na shugaba Balalo, in ma ɓangaren kace akwai shugaba Jingir. A local government ɗinku akwai shugaba, a state ɗinku akwai shugaba, a ƙasar ku akwai shugaba. Amma an gaya wa manzon Allah, duk mutanen duniya tun daga zamanin manzon Allah har yau din su ba su da hankali da suke cewa manzon Allah sayyidi sayyidi din. Kai ne yanzu in iska la'anan ne murar albarka kake hanawa kar a cewa manzon Allah shugaba. To kama kara, kama kara. La dubban al'umman manzon Allah ga shugaban halitta ya wuce yadda kake tunani. Saboda haka ba za mu daina faɗa ba, kuma mu ma haka muka gada iyaye da kakanni ladabi zuwa ga manzon Allah. Shi yasa malam me shine yake cewa a hasidu, yanzu manzon Allah kake wa hasada dan kawai an ce masa shugaba sayyidina. Wai duk inda ka je an ce sayyidina, to mutum daga aljihunsa ya ɗauka, wai hattara, har wai hattara, wai hantara mu yake yi, wai hattara kar mu faɗi magana. Sai shi alfa zai ce mut Allah ya kashe ka. Inna aishaka an kadu, rayuwarka ba ta da amfani, kai sinanne ne la'ananne ne mara albarka. Inna aishaka an kadu fa ha huwa fid dunya wa fid dini. Shi wannan bawa shugaba jagaba Muhammadu Rasulullahi sayyidun, shi shugaba ne. Fa ha huwa fid dunya wa fid dini, duniya da lahira sayyidun, shi shugaba ne. Yanzu na ja maka hadisin ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban ayan Adamu kab gaba ɗaya, ba yanzu duniya mu al'umman manzan Allah ba, a kab duniya a lahira ma in mun haɗu manzan Allah ya ce to ni ne shugaba. Shi manzan Allah kansa ya kira kansa da shugaba. To a nan zaka gane a wancan hadisin abin da ake nufi manzan Allah tawaru'u yayi. Saboda ka dubi da aka tambaye shi sai da ya sunkuyar da kai, sai da ya ɗauki tsawon lokaci bai ce komai ba, ya yi shuru, ya yi shuru. Har mutanen wajen suka ce ina ma da wannan bai yi wannan tambayar ba. Sai can manzon Allah ya ɗaga kansa cikin ƙawaru'u sai ke cewa kulu ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma in dai kai ba ɗan sinanne ba ne kai ba, idan manzon Allah ya kira ya ce kulu Allahumma salli ala Muhammad bai sa sayyidina ba, kai wani dabban ina ne? Kai wani sinanne ne? Kai wani ɗan zani anguwa ne? Kai ina kwakwalwarka take? Ai ya ce kai, in aka ce kai manzala ya kira kansa da Muhammadu, ai kai yanzu kai ba dabba ba ne. Lalle kuwa kai, lalle kuwa ya kamata idan ka zo ka sa masa wannan siyadan. Don shi akwai inda Allah ya gaya mana shi shugabanmu ne. Manzan Allah shi ma da kansa ya ce ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati. To sai to ni haushi na da bakin ciki na, wai ku fita ku bar addinin sa din mana. Dole ne sai kun yi musuluncin nasa? Tunda ba kwa kaunarsa, tunda ba kwa son sa, to ku fita ku bar musuluncin nasa mana. Ka ni ban taba gani sinannu irin wayannan ba wallahi tallahi. Wai shugaba ba, wanda wani arne ma za a gaya wa shugaba ba. La ilaha illallah. Me a cikin kalmar siyada a ciki me ce ce? To kana so da baka so manzo Allah shugaba ne duniya da lahira. Ahasiduhu mud inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyadu.
Ba maganan duniyan da yanzu muke ciki al'umman da kai, a'a, in an hada halittan farko da na ƙarshe kaf in muka taru a filin kiyama, manzo Allah ce to ni ne shugabanta a ranar. Don ubanka ka zo ka cire wannan siyadar mana. Ka cire wannan siyadar in ka isa. In ka hana na salati to ka cire wannan. Ala mecece a cikin izala in banda masifa da bala'i? Duk bala'in da masifa da muke fama a kasan nan, wallahi tallahi yan izala suka kawo mana. Duk duniya ma gaba ɗayanta. Wai mutane ne kullum in ba su taba martaba manzon Allah ba su ci da ba, in ba su ci mutum yanzu ba ka ji ba. Hadisin nan ba ita ce hadisin da aka kai Abdul Jabbar zuwa yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi gwagwarmaya da Abdul Jabbar aka kai shi wuta a prison har aka yi masa hukunci. To kaga yanzu idan gwamnan Kano ba a ɗauki mataki a kansa ba, to ku saki Abdul Jabbar kawai ya fita shi ma. Saboda duk hanya ɗaya ce, duk hanya ɗaya ne. Hadisan da suke cin mutunci manzon kace ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Saboda haka hadisi manzala ya shiga gidan wata mata ya kwanta akan cinyanta, a yana duba gashinsa yana cire kwarkwata. Da Allah da annabi, wannan hadisin mecece fa'idarta? Inda Buhari, Muslim, Nasa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibn Majah duk su hadu su ruwaito wannan hadisin, mecece fa'idarta? Me zai karantar? Wani riba za ka samu a ciki? Ban ga bidiyon ba ne, lokacin da na ji kawai na sallake na wuce ne. Da na san zan yi karatun nan da na yi sabin nashi. Ya ce eh tabbas shege sina ne ke cewa eh tabbas akan manzon Allah akwai kwarkwata. Haka yake cewa wallahi na ji shi da kunne na. Sina ne la'anan ne marar albarka. Dan halal ba zai faɗi irin wannan kalamun ba. Dan halal ba zai yi ba. Shi yasa duk masu cin mutuncin manzon Allah, duk masu cin mutuncin annabawa na cikin Alkur'ani, in ka je ka bi diddigi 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 zaka zo ka samu shegu ne, yan zani anguwa ne. Hammazin masha'in binami manna'in lil khairi mu'tadin azim utulin ba'da zalika zanim. Dukka kuma kar ka ɗauka ba wai ba su da uba na zahiri, a'a suna da uba na zahiri. A'a uwar ce ta fita ta je ta yi zani anguwa. Shasa in baka ba yadda za ka fita dan an ce mazala sayyidina kana jin haushi, kana kumfan baki har kana cewa hattara me a cikin siyada. In dai manzala bai zama shugaba ba, waye shugaba a duniya? Hadisai sun zo daban-daban. Manzala yana cewa kumu li sayyidikum. Manzala cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Shugaba da majibanci lamari ba duk abu guda ɗaya. Saboda haka muna kira ga gwamnan Kano, wannan sinanne la'ananne, to lalle kuwa shi ma a tise shi, a yi masa hukunci daidai yadda aka yi wa Abdul Jabbar, in dai adalci ake so, in dai adalci ake so. Don wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da aka kai Abdul Jabbar kurkuku har aka yi masa hukuncin kisa. Saboda haka wannan shine kiran da muke yi, don wayannan kalamun ba shi muke buƙata ba, ba shi al'umman manzon Allah suke buƙata ba. Sinannu da sunan malanta so suna cin mutuncin manzon Allah. Yanzu dai gashi ne ce shugaba da za ga manzon Allah ya ce ba a fada in ka gani, to a hadisi bai zo ba. Kai da aka ce ka ce wa babanka baba, a hadisi ka karanta. In ka ji a Qur'ani ma idan wani annabi ya ce ya abati, a shi ne ya ga girman babansa. Shi ya ga girman babansa ya faɗa. Ba umarni ne na Allah ku cewa iyayenku baba ba. Ya bati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa wal kamara. Ya san sunan babansa Yakubu ne. Ya san sunan babansa Yakubu ne. Annabi Yusuf. Annabi Ibrahim ya san sunan babansa, amma yake cewa ya bace lima ta'budu Ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Su suka ga girman babansu, amma duk sun san sunayen babansu, amma suke kiran iyayensu da baba. Saboda haka wannan in dai hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar ba ta son zuciya ba ce, to shi ma a ji a yi masa hukunci. Ba mu yadda ba a ɗauko hadisi wanda take da makaki a dangana wa manzon Allah don a ci mutuncin manzon Allah da sunan wai hadisi. Saboda haka a nan za mu dakata. Abinda muke maimaitawa, muna kiran zuwa ga gwamnar Kano Abba Gida Gida, to a fito a ɗauki mataki akan wannan. Dan kalamun da yake yanzu yake yi kalamu ne na tunzura al'umma don a sake tada fitina a ƙasa. Don masoya manzan Allah ba za su lamunta da cin mutuncin manzan Allah ba. Masoya manzan Allah ba za su lamunta da cin mutuncin manzan Allah ba. A manzan Allah ya shiga gidan wata mata, ko da ƴar uwarsa ne ko ma me, ni abin da nake tambaya Lawan Tramol, me yake so ya karantar a wajen? Me yake karantarwa? In ka ɗauko hadisin inna abi wa abaka, me za ka karantar? Mun ji Muslim ne ya kawo, ya ce inna abi wa abaka finnar. To me za ka karantar? Al'umma manzo Allah suna buƙatar wannan karatu? Ba sa buƙata. Al'umma manzo Allah suna bukatan ka ɗauko hadisin manzo Allah ya shiga gidan wata mata, ya kwanta a cinyanta, ya tana wasa da gashinta, yana ture mata, yana cirewa manzon Allah kwarkwata. Har kana cewa tabbas akan manzon Allah akwai kwarkwata. Wace karatu ne wannan? Karantarwa ya kare alwala, sarki, sallah, azumi, zakka, hajji. Kawai a dinga komawa cin mutuncin manzon Allah. Karantarwa ya kare, a zo ana maganan cewa bai kamata a gaya wa manzon Allah sayyidina ba. Ba wani hadisi manzon Allah Ibrahimiya da ya zo da lafazi sayyidina. To in bai zo da lafazin sayyidina, mu ba za mu daina ba, saboda mu manzon Allah ya kai ya zama mana shugaba, kuma shi shugabanmu ne duniya da lahira. Saboda haka dole za mu ce sayyidina mun gaizan, sai dai ka mutu saboda bakin ciki. Allah ya saka wa Sheikh Alfazazi da ya ce a hasiduhu mud inna aishaka anka. Yanzu maza Allah kake wa sayyidina da aka yi masa kake hasada kake bakin ciki, to mud Allah ya kashe ka da bakin ciki. Inna aishaka an kadu, haifuwarka ba ta yi ma'ana ba, haifuwarka uwaye iyayenka sun haifi asararre, rayuwarka ba ta da amfani, ba ta da albarka. Inna aishaka an kadu, kai sinanne ne, kai la'ananne ne, ba albarka. Kana gaba da sayyidu, siyada, kalmar siyada da ake gaya mazala, kana bakin ciki kar a gaya masa. Yanzu akwai sinuwa da sinanne da ya wuce ka. To fa hafu wa fi duniya wa fi dini, shi wannan bawan Allah shugaba jagaba duniya da lahira, sayyidu shi shugaba ne. Kuma mazalan da bakinsa mun karɓa mun ji, ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu kaf gaba ɗaya. In 'ya'yan Adamu suka haɗu da aljanu da mutane da mala'iku kaf, in aka haɗu a ranar kiyama, ana sayyadu waladi Adamu yawmal qiyamati. Wala fahara, ya ce ba alfahari nake yi ba. To a can ma da aka tambaye shi akan salatin, bai ya so yayi alfahari ne, saboda akan maganansa ake yi. Kuma inda Allah ya turo Jibrilu ne ya kawo salatin annabi, ba da bakin manzo Allah ka fara ji ba, to da sayyidina zai zo, saboda Jibrilu ya san waye manzon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammadin abdika rasulika nabiyika wa alihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.